بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu kuma ya tara mu a wannan muhalli, a wannan munasaba masu albarka. Abu na farko wanda zan ɗan fara tsokaci a kai shine ayoyi da liman ya karanta na cikin Suratul Ahzab, su ne suka nuna mana yadda Annabi alaihi ya haƙuri. Duk wanda ya san me ake faɗa dole sai ya yi kuka, sai ya ji tausayin Annabi alaihi salatu wassalamu, irin ƙalubalen da ya gamu da shi. Waɗanda suka zo suka kewaye Madina don su tumɓuke Annabi alaihi salamu da jama'arsa, kusan sun ninka su sama da ninki 10. Nana Ummu Salama radiyallahu anha ta ce, kamar ƙarfe 3n dare sai ka ɗauka lokacin gari ya waye, saboda harbi da kibiya da haƙa rami inda bildoza ta zamani za ta kwana 40 tana yi ba ta gama ba, wallahi a cikin kwana 6 suka yi. Kuma da dan ta su ne za su yadda duk su mutu, amma saboda musuluncin ya zo yau inda muke kai, shi sa suka haƙura da wannan. Ko babu wata sura ko wani yaƙi da Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi da aka sa sunan sura a cikin suran Alƙur'ani sai Ahzabu kawai. Ita Ahzabu ba wai doki in doka ake nufi ba, ainihin juriya da tsayawa akan manufa babu girgiza ita take nuna mana. Haka sahabbai suka haƙura, sahun ya zama sahu daban-daban daban-daban. Akwai wanda suke cewa ba abin da Allah da manzo suka yi musu alkawari sai yaudara, munafukai kenan. Waɗansu suna cewa ina ma baki ne a wani gari suke, sai dai su ce labarin Madina. Muminan gaskiya kuma suna cewa Allah ya gaskata, manzo Allah ya gaskata, abin da suka faɗa zai same mu ya same mu. Annabi alaihi salam ya haƙuri, ya jure, babu girgiza, babu kaɗuwa tare da shi alaihi salam, wanda a shi ne Ubangiji ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa lura da irin abin da zai sa a girgiza a kaɗu, amma Annabi alaihi bai kaɗu ba. Kuma yana ta ƙoƙarin cicciɗa musulmin da ba su haƙuri da ɗora su akan hanya akan wannan, har lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya sa Annabi alaihi ya kan hau dutsen nan da yanzu ake kiran wurin Masjidil Fati, ranar Litinin ya addu'a, Allah ya amsa. Talata, ran Laraba daidai a zahar Allah ya aiko da iska ta fatattaka wannan rundunar, kuma ya ce daga yau ba za su sake dawowa ba. Wannan ta nuna mana irin haƙurin da Annabi alaihi salam ya yi da haƙurin da sahabbai ridwanullahi alaihim suka yi, musulunci ya zo har yau. Wannan sura da abin da yake cikinta tana da kyau musulmi a yau a dinga fahimtar me ake ciki, cewa ba addinin musulunci ba a sauƙi ya zo duniya ba. Ya gamu da ƙalubale wanda yake ya haura ƙalubalen da ake amfani da shi yau. Kuma duniya duk wanda yake kan ɓanna iya ƙarfinsa yake yi akan ya tabbatar da ita kuma ya maganin wanda zai kau da ɓannar. To a taɓa samun tarihin duniya wanda suke kan gaskiya suka tsaya tsayin daka irin na zamanin Annabi alaihi salam. Ko a yau duk inda ɓanna take da gaskiya take, to za ka tarar masu gaskiya sako-sako suke har yau, masu ɓanna su suke iyaransu. Amma zamanin Annabi alaihi salamu Tsayawa suka yi tsayin daka. Annabi alaihi ya shirya jarumai, mutum ɗaya tankar da sadauki 1000 iki. Akwai wanda aka je garin Yahudawa, shine Dalha, ɗaya daga cikin goman da aka rubuce aljanna, shi kaɗai ya jijjige tsauran gari gaba ɗaya cire shi. Wanne ya sa Yahudawan kawai suka sallama kansu cewa mutum ɗaya yi wannan? Ka'aƙa da ya je Farisa, daga tafiya ake ko daga doki bai sauka ba. Me ake aka ce mubaraza ya fita ce gani na fito, jarumai nake kira, wanda ke so je takobi na a wuyansa ko a kansa ya fito. Aka turo kwamanda ja da waihi, kafin minti 5 aika da shi wuta. Ya ce ina wani, ya sake fitowa. A lokaci ɗaya sai da ya kara da mutum 100 ba wanda bai aika da shi lahira ba, kuma daga tafiya yake. Dan a sani annabi sama jarumi ne, kuma ya tanadi jarumai masu ƙarfi lafiyayyu wanda suke da ƙarfin imani kuma suke da ƙarfi na jiki. Akwai yaƙin da aka tafi, sun yi tafiya ta awa 30 ba tare da sun huta ba. Saboda haka a yau abin da ya kamace mu shine mai ƙoƙarin kwatantawa. Wannan addinin baya kafuwa da ragwage, dole sai da jarumai tsayayyu wanda za su tsaya wa Allah subhanahu wataala, su tsaya wa addini. To shine addinin yake iya kafuwa ya samu abin da ake so. To wannan shine shimfiɗar da zan yi dangane da ahzabu. Abu na biyu shine aure abu ne mai muhimmanci a duniya gaba ɗaya ta mutane. Mutum biyu ne kawai suka girma aure, su ne Annabi Adamu alaihi salamu da Nana Hauwa, kuma su ne farko wanda suka fara aure. Daga su ne kuma duk abin da aka samu na duniya wato sakamakon aure ne. Saboda haka abin da yake bayyana ɗan adam mutum ya fi kowace irin halitta shine aure. Saboda haka yake da muhimmanci. Gidan aure masana'anta ne. Masana'anta in tana da injina kyawawa, tana da daraktoci, tana da manyan ma'aikata ƙwararru da kayan sarrafawa ƙwararru, duk abin da za ta sana'anta shi zai zama nagartacce. Haka gidan aure in an samu miji wanda yake mumini mai tsoron Allah, mace mumina mai tsoron Allah, wadda take masa umarni da kyakkyawan aiki ta hani ga mummuna, shi ma yana mata umarni da kyakkyawan aiki yana hana ta mummuna. Sannan mai ƙaunar Allah subhanahu wata'ala, mai ƙaunar manzo Allah sallallahu, mijin haka yake, mata haka take. To duk ɗan da za su haifa insha Allahu za a sami ɗa nagartacce, kuma za su ɗora shi akan wannan tafarki wanda zai zama mai amfani shi ɗan ga mutane, mai amfani ga kansa, mai amfani ga 'yan uwa. Amma in ba a sami irin wannan ba, to duk ɗan da za a haifa zai zama siffarsa shine ba a son ku zo, ana so ku tafi. Duk inda ya je gurin dangi hankalinsa zai tashi, so ake a rugunguta ya tafi. Sannan 'ya'ya irin waɗannan a duk inda suke kunyata unguwarsu suke, suna kunyata danginsu. Duk wanda ya zo baƙo yanzu sai masa sata, ai masa rashin mutunci. Amma in gidan aure zama ingantacce, 'ya'yan za su samu abin da ake so. Wannan munasabar ta sa ɗan labari zan bamu. Akwai wata shekara ba ta fi shekara 2 ba nan ko shekara 1 ma, na je wata ta'aziyya, sai dattawan unguwar suka ce da ni da Allah a yi mana addu'a, 'ya'yan nan sun addabe mu, duk baƙon da ya zo sai kunyata mu, ko su sace masa wani abu ko su yi wani abu haka marar daɗi. To wani malami ya zo sai ya ce da su, da Allah ku bani dama in yi kalma. Sai suka ce sun bashi. Sai ya gaya musu ya ce, wannan da kuke caya muku addu'ar, lokacin da na yi aure shi ne ya zo ya yi jawabi a kan auren, ya kuma nuna min abin da ya kamata na yi kuma abin da ya kamata matar ta yi. To wannan auren mun samu 'ya'ya guda 7, a cikinsa akwai mace. Dukkanin bakwan nan ba wanda bai rubuta Ƙur'ani da hannunsa ba, har macen ba kai ta gidan aure ba. Kuna jin wa'annan 'ya'yan za a nemi tsari da su a unguwa? To.
To haka ake so. In gidan aure bai inganta ba shikenan. Bayan an yi wannan ko ba jimawa, sai ga wani shi ma ya zo ya same ni, ce auren da aka zo kai jawabi kai kaza kaza kaza, an samu ɗa. Ɗan nan ya haddace Alƙur'ani, sannan ɗan nan ya samu PhD a Jami'atu Ummul Qura birnin Makka, kuma an ɗauke shi malami a jami'ar Makka. To aure ne in an yi shi aka tsara mutanen gidan auren suka, to za a samu alherin da ba shi da kwatankwaci. To da haka ake mai da hankali a gidan aure. In dai gyara ake so, a hankali zai dinga shiga yadda ka san rima, haka gyara zai shiga, ba a ci da zuci, abin zai ɗore zai kai inda ake so. To wannan ɗaya kenan. Na biyu, ina murna ga waɗanda suka karɓi satifiket a yau. Ina fata wannan satifiket da suka karɓa a yau ya zama buɗi na satifiket ɗin da za su karɓa a hannun dama gobe alƙiyama. Sannan ina roƙo su yi aiki da abin da suka koya, domin mal ilmu illa al'amalu bihi. Shi ilimi ba komai ba ne, aiki da shi ne. Kar ya zama karatun ɗan ba'ura, gayi karatu baya aiki da shi. Ai aiki da abin da aka koya. In kai aiki da abin da aka koya, to Allah zai dinga ƙara maka haske. Fattaqullah wa yu'allimukumullah. In ka koyi mas'ala 10, to Allah sai ya ƙara maka 90 a kai. Sannan ku zama kyawawan jakadu na ita makarantar a duk inda kuka samu kanku, a gidajen biki ne, gidajen suna ne, mutuwa aka yi, wata munasaba ce ta haɗa ku, a gane cewa kuna da tarbiyya, kuma ɗabi'unku za su dinga canja ɗabi'un sauran mata. Sannan ku zama kuna kira ga aminanku da wanda suka amince da ku, ku zama kuna koyi da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ane masa kirari cewa khairul waziri, khairul sadiqi, khairul khalifati. Shine wato mafi inganci, mafi alherin aboki na Annabi alaihi salam. Sannan kuma shine mafi wato alherin khalifa na Annabi alaihi salam, shine mafi alherin waziri na Annabi alaihi salam. Abin da ya gane na musulunci, ya ta kiran aminansa su zo su shiga. Saboda haka mafi yawan wanda aka yi albishir da aljanna kiran sai na Abubakar ne. Da haka nake roƙonku, kowace tana da wata amince mata, ta yi ƙoƙari ta ja hankalinta, inda ba ta wannan makarantar ta zo ta shiga, za ta samu alheri. Ita ma in ta shiga ta yi kiranta ta abokin ƙawar, sai a kira, sai a shiga, sai abin ya ta ƙaruwa yana faɗaɗa. Sannan daga cikin abin da aka faɗa, aka ce ɗaliban wannan makarantar suna yi, shine sasanta tsakanin mutane. Sasanta tsakanin mutane ba ƙaramin alheri ba ne. Shi abin da yake cikin sasanta mutane, Annabi alaihi salamu in ba dan shi ne ya faɗa ba, to sai an ja. Yana cewa ba zan ba ku labari ba na abin da yake ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka. Sabai suka ce, ya Rasulullah, za ka ba mu labari. Sai ce islahu zatil baini, sasanta tsakanin mutane, wannan ya fi sallah, ya fi azumi. Daman duk abin da aka sani a musulunci shine ta'azimu zatillahi jalla jalaluhu, sannan wasa'i fi ila islahi zatil baini, girmama Allah sai kuma sasanta tsakanin mutane. Kar a bar baraka ta faru tsakanin jama'a sai an ɗinke ta, saboda sulhu abu ne babba. Sannan Annabi alaihi salam yana cewa kulla yawmin tadlu fihi shamsu ta'dilu baina sunaini sadaqa. Duk lokacin kowane wuni da rana za ta huɗu, in ka sasanta tsakanin mutane, to Allah ladan sadaka zai baka. Ita kuma kowa ya san muhimmancin sadaka. In kiyama ta tashi, ita ce take wa mai ita inuwa, ko da bai shiga al'arshi ba. Tana hana mummunar mutuwa, tana buce fushin Allah subhanahu wataala, tana kankare zunubi kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Saboda haka ku ci gaba da yin sulhu. Sannan in kiyama ta tashi, ko da an samu akwai wata matsala tsakaninku da wani, Ubangiji zai ce, kamar yadda kuka rayu kuna sasanta mutane, to na fi ku karamci, ku ba zan bar ku cikin matsala ba, ni ne zan sasanta tsakaninku da wanda suke da wani haƙƙi a kanku. Saboda haka babban abu ne a ci gaba da yi, a kiyaye. Sannan ina ƙara jan hankali Akan cewa ita makaranta ba ta inganta kuma ba ta bunƙasa sai ta samu ɗaurin gindi. Ɗaurin gindin nan da ake buƙata da goyon baya shine na waɗanda suka kafa makaranta, za su tsaya kai da fata sai sun tabbatar ta inganta. Sannan sai masu gari su ma sai sun ɗaura gindi sun goyi da baya, sannan abu yake tabbata. Sannan masu hannu da shuni su ma sai sun yi abin da za su yi, sannan abu yake tabbata. Sannan malamai su ma sai sun yi tasu gudunmawar, sannan dattawa sai sun yi tasu gudunmawar, sannan matasa sai sun yi tasu gudunmawar. Idan kowanne suka haɗu suka ba da wannan gudunmawa, to abin da ake so ya kafu da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbata. Saboda haka ina taya mu murna a wannan haɗuwa da muka yi yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sawa makaranta albarka, ya raya ta, ya raya masu raya ta. Sannan ina ƙara jan hankalinmu cewa shi alheri in ka dasa shi saboda Allah, to Allah shine zai ci gaba da yaɗa shi. Wannan makaranta lokacin da aka fara ta shekara 36, Alhaji Sa'idu da Alhaji Umaru Tambai su suka tsaya da Alhaji Umaru Ummata, su ne masu zuwa su ɗauko malamai, ko ruwa ake ko me ake yi, suka tsaya aka dinga irin wannan. Su Alhaji Jibrin Sha'aibu da Hajiya Mai Teba su suka yi ƙoƙari su kuma wajen ba wa malamai ɗan abin da ya kamata a ba su. Alhaji Bello Ali, su Kabiru Ahmad shine mai rubuta boca da sauransu, saboda malam makaranta ne hidimarsa. Haka aka dinga irin wayannan abubuwan. To yau gashi abin da kuka yi ƙoƙari aka tsaya a kai, yau ana da makaranta guda 130. To kaga ba abin da ake so banda mutum ya gina alheri, ya tafi abin ci gaba yake ta ɗayi. Ubangiji ya karɓa kuma ya yadda. To da muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙara albarka a ciki, kuma ya sa gamdakatar a ciki, ya ƙara sa tofiki a ciki. Sai kuma makaranta da aka ce za a saka harsashinta, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa za a ɗora harsashin a bisa tsoron Allah subhanahu wataala. Sannan ita makaranta idan aka yi ta, ta zama sadaka jariya. Mutum ya taka mataki na uku da ake so ya samu a rayuwa. Matakin farko, mutum ya san saboda me aka halicce shi. In ya gane haka to zai haura dabba, amma bai gane haka ba sai ya fi dabba lalacewa. Mataki na biyu, ya san girman Allah subhanahu wata'ala da ƙarfin ikon Allah subhanahu wata'ala da rahamar Allah subhanahu wata'ala da isanin Allah subhanahu wata'ala da jinƙan Allah subhanahu wata'ala da afuwarsa. Ya zama da duk abin da ya taso, in zunubi ya yi komun yawansa, aka ce masa Allah mai gafara ne, zai yarda. In wani abu ya same shi na talauci, in aka ce masa Allah, ya san zai masa arzikin da ya fita na kowa a tarihin duniya ma. In rashin lafiya ce, ya san Allah shine mai sa waraka. Da an ambaci Allah zai samu kwanciyar hankali, ya san an je makura. Mataki na uku shine mutum ya wuce mutuwa, ko ya mutu ya zama ƙasa bai mutu ba, shine ya bar ɗa na gari wanda yake masa addu'a, ya kuma yi sadaka mai gudana wacce take tafiya, ya kuma bar ilimi wanda ake aiki da shi. To a makarantar duk ukun akwai ƴaƴayen nagari, akwai ilimin, sannan kuma ga makarantar sadaka ce mai gudana. Sannan kuma ina taya mu munna cewa banda makarantar ma, a kasance wata makaranta ba shi kaɗai ba ne, saboda ita ce kusan farko a musulunci wanda duk ya fara kafa wani abu, to duk wanda zai zo ilamul qiyamati sai Allah ya rubuta masa kamasho. Saboda kamar sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Wanda Allah ya sa suka ba da wannan fili, ina muku munna cewa kun kafa alheri, sannan kuma ta zama ita ce ta farko a wannan gari ta wannan ɓangare da ake yi. Duk wanda izo i koyi da ku ilamul qiyamati sai Allah ya baku kamasho, abin da i bashi haka zai baku, ba wai dan gutsira za a yi a baku ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya raya wannan makaranta kuma ya raya masu raya ta. Wannan roƙo a tashi sahu na biyu, matasa a yi ta ƙoƙari ana ɗora su akan ayyuka na alheri.
Domin kada hasken Annabi alaihi salam ya mutu a hannunmu. Wannan abin da nake roƙo kenan. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya dube mu duba na rahama, dube mu duba na ihsani. Allah ya sa yardarsa a cikin abin da muke yi, Allah ya sa ƙaunarsa a ciki, Allah ya karɓi abin da ake yi, kuma Allah ya sa yardarsa a ciki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.
Mu gode wa Allah da kuma Allah ya sanya masoya shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mu gode wa Allah da Allah ya ba mu Alƙur'ani. Mu gode wa Allah kuma da Allah ya kama wani babban bawan Allah, waliyin Allah, masoyin shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Prof Sheikh Dr. Umar Sani Fagge. Allah ƙara mashi tsawon kwana, Allah ƙara mana mu da shi wani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya dukkan mutanen wannan gari, muna godiya gaba ɗaya. Kuma shehin dama yi wani jawabi ɗazu da muke wata magana da shi, yake cewa yayi wani abu na ban mamaki da ya gani shigo shi a garanda, duk inda ya huce sai ga ana zikirin Allah, duk inda ya huce. To yake ce ai shehi nan dama haka yanke yake gaba ɗaya. Haka wannan ni'ima Allah mana ita, muna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima da Allah mana. Har shehi ma daga zuwansa yayi mana shi da yankin nan gaba ɗaya musu ya shugaba Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kuma wannan aiki da aka ɗauko na wannan makaranta, muna roƙon shi da ya ƙara addu'a wanda makaranta tafi har inda ba a taɓa tunani ba, ta tafi ta tafiya har ya zuwa abin da Allah so bijaji sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah saka alkhairi, Allah kai kowa lafiya, Allah kai kowa lafiya, Allah saka kowa alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ɗan gyara ma Bello. Sadiku, ɗan yi wannan, kai. A'a, haba, ustazu. Haba. Dan kauce. Dan kauce, dan yo haka.
Allah saka da
alkhairi. Yi haƙuri, za ka gyara.
Allah saka da alkhairi. Ku yi haka, ku yi haka.